وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya haɗa mu wannan masallaci domin halartar ruhi tafsirin babban bijinin malamin mu, malamin sunna kuma ubanmu Shak Musa Ayuba Lokuwa. Bakin ciki 'yan shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Saboda haka ba na zo in yi karatu ba, na zo ne in albarkaci wannan wuri domin in fa'idanta. Kuma kun san ba zai yi ɗalibi ya yi karatu gaban malamai ne ba, ga su farfesa Riɓa nan yanzu ya ƙare muna bayani akan matsayin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga su Malam Kabiru Bindi can, shi mai gidan Shak Musa Ayuba Lokuwa shina nan bakin masallaci shina sauraren mu. Saboda haka abinda kawai zan yi magana shine kowa ya san yanayin da muke ciki, kuma kowa ya san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta umurce mu abinda manzon Allah ya umurni to ruhi idanu kawai aka yi abi. Ba a sauraren kowa in manzon Allah ya bada umarni. To tsakani da Allah, kadiyar da ake magana akai yanzu babu wata wadda ta yi muhimmanci kamar kadiya akan matsalar ganin wata. Domin kamar a zo asibiti ne cikin mutum na ciwo, ka ɗora faɗin cewa a samo mai ruwa a bashi kila ƙishirwa ya kaji, a maganin ciwon ciki yake bukata. Kuna fahimta? Me yasa ne wannan mai shine suna shiga kafafen yada labarai suna yada maganganun da sun ci karo da na manzon Allah. Sannan kuma har wasu suna ganin bai kamata ana yi musu martani ba, ai a bari kowa yana da fahimta. A duk wanda adda fahimta da ta saba mata manzon Allah za a bar mai abite, kuma ba shiru akai ba, raddi ake yi akanta. Kuna fahimtar matsalar? Saboda haka abu na farko da ya kamata ku fahimta idan kuka bibici abubuwan da suke faruwa shine ya kamata ku sani sahabban manzon Allah gaba ɗaya babu ko guda wanda ya yarda da wannan ilimi na taurari wurin magana ɗaukar azumi ko aji azumi. So kun ga ba matsala ce da sai an tadda jijiyoyin wuya ba, don yanzu baka da wata matsala na cewa sai kayi jayayya da wane. Yanzu duk wanda zai yi magana akan matsalar ganin wata sai ya dan diba ya gani, don yanzu wani yaro na tashi ya ja mai hadisin manzon Allah shi mai bayani cewa hadisi ya inganta manzon Allah ya ce kaza. Kuna fahimta? To amma abin mamaki a cikin wannan watan azumin an ka samu wani malami, kuma malami a birnin Sokoto wanda kowa ya yadda malami ne, yana cikin malaman majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Ko san abin mamaki sai ɗauko wannan kadiya. Tsakaninku da Allah cikin gidajenmu mun kai wannan da'awa, ga hili mun kai wannan da'awa. Malam Musa Ayuba Lukuwa yana nan raye bai mutu ba, me ya kamata shi ya huskance shi da matsalar? Sai ɗauko wannan matsala yake magana akan faɗin manzon Allah sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Manzon Allah ya ce ku yi azumi don ganin wata, ku aji azumi don ganin wata. Sai ya ce to amma ai rabin hadisin ake ɗaukowa, ba a ɗauko farkon hadisin ba. Me ya farkon hadisin? Sai ce ai manzon Allah ya ce inna ummatun ummiya la nakatubu wa la nahsubu. Mu al'umma muke waɗanda muke waton ummiya, ba mu rubutu ba mu karatu. Yace wannan shine illa da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da dama a yi amfani da wannan ilimin ba, don ba mu da shi, in ji manzon Allah. Bai hana waɗanda adda wannan ilimi su yi aiki da wannan ilimi. Don Allah akwai cin gyaran manzon Allah cikin wannan ko babu? To abinda muka ce tare da girmamawa da mutuntawa, wannan malamin ya ji tsoron Allah. Abinda ai ya ji tsoron Allah shine wallahi duk inda an ka hito mu muna da fahimtar sarkin musulmi kememe ya kai da gangan, amma wannan magana ta wannan malamin ta nuna akwai wasu waɗanda su sun ka kangare sun ka sa sarkin musulmi ya fanɗare ma wannan matsala. Domin babba ne cikin majalisar mai alhorma sarkin musulmi, amma yadda za ku fahimta, don Allah ku yi adalci sai ku saurari mi yace. Wannan shine adalci. Shin maganar da ya kwaɗe tana da asali a sunnar manzon Allah? Ga abin da yake cewa.
Na masu astronomy kuma an wannan manazir su ne ilimi na masu astronomy kuma an yarda da lissafin Ana ta rikici akan ganin wata, in masana na masu astronomy, kuma an yarda da lissafi. Ko da ana ta rikici akan ganin wata, in masana lissafi suka ce wata ba a ba ko kuma bai fito ba a ba. Wai wajen mutane, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na haɗu ummatun ummiyya la taktubu wala tahsab. Su mutane ne ummiyai, ba san lissafi. Da haka ku lura da kyau. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha. To saboda babu da wannan ilimi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku dogara. To shi ka hana wanda ya sani shi ko yadda ya sani. An gane?
Abin da yake cewa a taƙaice, wannan kilif ɗin za mu sakai social media kowa ya gani don a yi hukunci. Don mai yiwa sautin bai hita ba, amma za mu sake shi social media kowa ya gani. Ya ce wato shi ka hana masu ilimin in sun zo su yi aiki da ilimin, sai mu ce a karamaka Allah, duk ilimin da manzon Allah bai samu hannu ba, wallahi wannan ilimi suna ne bata. Me ka nuna haka? Shi magana cewa ba a aiki da ilimin hisabi ittifaki ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamai da dama da sun ka hikaitu ijma'i, amma duk da suna da'awar cewa ƴan malikiya na. Allah ya ji kan Imamul Baji a cikin Muntaka nashi ya kawo ruwaya, kuna fahimta, daga Nafi daga Imamu Malik: fil imami la yasumu li ru'yatil hilal wa la yafṭiru li ru'yatihi wa inna ma yasumu wa yafṭiru ala al hisab. Yace annahu la yuqtada bihi wa la yuttaba. In ji wa? In ji Imamu Darul Hijra, Imam Malik bin Anas. Imamu Malik bin Anas, kamar yadda Imamu Nafi ya yi ruwaya da gare shi cewa game da shugaba wanda bai azumi saboda ganin jinjirin wata kuma bai aji azumi don jinjirin wata, wa inna ma yasumu wa yafṭiru alal hisabi, yana yin azumi na kuma yana aji azumi saboda bayani na malaman hisabi. Me hukunci ne? Imam Malik ya ce annahu la yuqtada bihi, ba a koyi da shi, wala yuttaba'u, ba a bi nai, ba in ji Musa Lukuwa ba, in ji wa? In ji Imamu Darul Hijra. Don haka wannan idan khawarijanci na fara da Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas. Wannan magana manya-manyan malaman mazhabar Imamu Malik sun hikaito wannan magana. Cikin su akwai Imamu Al-Qurtubi, malami ne ko ba malami ba? Akwai Imamu Al-Qarafi, malami ne ko ba malami ba? Akwai Ibn Al-Arabi Al-Maliki, malami ne ko ba malami ba? Akwai babban bijinin malamin sunnan nan Ibn Abdul Barr An-Namari Al-Maliki. Duk sun hikaito wannan magana da Imamu Malik bin Anas ya faɗa. Abinda ya kamata, akwai shakundum. Wane ne? Sheikhul Islam bin Taymiyyah Al-Harrani yayi magana akan wannan matsala a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 25, yake cewa wal mu'tamidu ala al-hisabi fil hilali kama annahu dhalun fi shari'a mubtadi'un fi dini wa huwa mukhti'un fil aqli wa ilmi al-hisab. Yake cewa wal mu'tamidu ala al-hisabi fil hilali, duk wanda yake dogara da ilimin astronomers wurin tabbatar da jinjirin wata, kama annahu dhalun fi shari'a, kamar yadda yake batacce a cikin shari'a. Shari'ar wa? Shari'ar da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya ce duk wanda ka aiki da ilimin taurari wurin tabbatar da jinjirin wata, kamar yadda yake batacce a cikin shari'a, yake cewa kama annahu dhalun fi shari'a mubtadi'un fi dini, dan bid'a na a cikin addini. Don haka da kun ga mutum yana cewa gobe 29 ba za a ga jinjirin wata ba don ba a samu abin da ake kira al-iqtiran ba, ka tabbatar da dan bid'a na. Ba in ji Malam Musa Ayuba Luko ba, in ji Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Bayan Shehul Islam ya faɗi wannan cewa mubtadi'un fi din, ya ce wa huwa mukhti'un fil aqli wa ilmi hisab, ya ma kuskure ma hankali da ilimin na hisabi, don kamar ka ɗauko mota na ka zuba mata ruwa tana tashi. Don haka ilimin hisabi bai da alaka da ɗaukar azumi ko aji azumi, bata ne, bata ne. Saboda haka malaman da suke jan mai alfarma sarkin musulmi ga wannan matsala ya kamata su ji tsoron Allah, su zauna da Malam Musa Ayuba Lukuwa su tattauna, mutane su gano ina gaskiyar al'amari yake. Tunda su dattijawa na, shi ma dattijo na, sai su haɗu. In suna da matasa ɗalibai sai su haɗa mu da su, sai a kwama. Mu ja aya, mu ja hadisi, mu kawo maganganun sahabbai, kuma in kai iskanci mu ba haka shi. Walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina khafiyatay nasar. Ban kasance mai tsira ba daga sukan mai suka. Dole a yi ma maganganu, dole a yi dumumuwa. To ba za ka ce wai dole za ka yi kaza don mutane su yabe. Wallahi in ka ce za ka bi manzon Allah, dole za ka yi bakin jini, amma ƙarshe za a gano kai a bisa ga gaskiya. Ya ku al'ummar musulmi, abin da ya kamata ku sani dai, ita wannan matsala ba matsala ce ta rigima ba. Allah dai duk abin da aka yi, Allah ya yi ma wannan da'awa. Tun ana yaɗa maganganu ba su yarda da mai alharma sarkin musulmi ba, khawarijawa ne, ai kaza, yanzu kowa ya gane inda matsalar take.
An gano cewa ga yadda al'amarin yake. Hadisi ingantacce a Buhari da Muslim wanda Imamu Abu Huraira ya ruwaito hadisin. Haka ma wato Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya ruwaito hadisin. Imam al-Buhari ya fitar da hadisin, haka Imam Muslim ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani, bidanatun tamuruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamuruhu bil sharri wa tahudduhu alaihi. Sai manzo Allah ya ce wal ma'sum wa asama Allah. Ma ba asallahu min nabiyyin, Allah bai taɓa tadda wani annabi ba, wala istakhlafa min khalifatin, Allah bai taɓa halifantar da wani khalifa ba, wani jagora, wani shugaba, illa kanat lahu bidanatani, sai wace yana da tawagogi guda biyu. Bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, tawagar da ka horo ne da alkhairi. Mai alhorma sarkin musulmi, wannan matsala da kake ta magana, ka ji tsoron Allah, ilimin astronomer baya da alaka da ɗaukar azumi ko aji azumi. Ka ji sharri wata hutuhu alaihi, da wata tawaga wadda ka umarni ne da sharri. Yanzu mai alhorma irin ka ka dawowa ka bi wasu tsirarun mutane, ai in kai haka ka ba mu kunya. Ilimin astronomer shi ma an yarda da shi kamar yadda wannan malami ya faɗa. Akwai malami guda da ya ce ganin ido gani na zanni, ya ce gani na malaman falaki gani na na yaƙini, don haka ba a barin yaƙini a koma ga abin da yake zato. Yana nan kuma yana cikin majalisar mai alhorma sarkin musulmi. Kuna fahimta? Shi ma za mu sa muku shi tare da bayanin wannan saboda kowa ya gani ya yi adalci. Don ku san ni, don ku san ga abin da shine hujjar waɗannan mutane. Muna roƙon Allah ya sa kowa ya gane.
Amin.
Inda muke da kurakurai Allah ya sa mu ma mu gane. Amma dai ya kamata ku sani cewa wannan matsala wallahi ba za mu ɗaga ma kowa kafa akan ta ba. Duk yadda muke da alaka da kai da girmama ka da mutunta ka, za mu mutunta ka saboda Allah ya mutunta ka, amma ba za mu bar maganar manzon Allah mu bi taka ba. Saboda me? Akwai hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'asiya, fa idza umira bi ma'asiya fala sam'a wala da'a. Yace manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a, wajibi na ga mutum musulmi ya saurara ya yi da'a. In mai alhorma sarkin musulmi yayi magana dole ka saurara kuma dole ka yi biyayya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da kake so ko kake kyama, ko ranka bai yi daɗi ba, in ya faɗi zaka saurare shi, zaka yi biyayya. Sai manzo Allah ya sa kaidi ya ce illa an yumara bi ma'asiya, sai in an yi umarni da sabon Allah. Fa iza umira bi ma'asiya, in an yi umarni da sabon Allah, manzo Allah ya ce fala sam'a wala da'a, kakka ma saurara, kakka yi biyayya. Don haka da yayi magana ya ce mun ki karɓar labarin ganin wata saboda ba a ma haihi watan ba lokacin, ko saurare ne kakkai, wallahi maganan nan tashi ta cewa ba a haihi wata ba ta da bambanci da kukan jaki. Saboda mi? Saboda manzo Allah ce fala sam'a wala da'a. Shi azaman ka Ahlus sunna. Amma kana Ahlus sunna kana shahe shahe, to ai a zo a hada kai, ai an san cewa ba daidai na ba, amma saboda a samu haɗuwar kai da wani abar manzon Allah. Kuna fahimta? To yanzu abin tambaya tsakaninku da Allah, yadda da cewa ilimin astronomer shi ma wani ilimi na mai zaman kai ne. Don Allah wannan abin cin gyaran manzon Allah na ko ba cin gyaran manzon Allah ba? Wannan abin umarni na da sabon Allah ko ba umarni da sabon Allah ba? Don haka duk wani da ya ce ba su yarda da sarkin musulmi ba, kakka ma yi jayayya da shi, ya nuna ma duniya makaryata na. Tsakaninku da Allah, mai alhorma sarkin musulmi ya taɓa ba da sanarwa an ga wata mun ka ce ba mu yarda ba? Ya taɓa? Amma ina matsala take? A samu jama'a mustafida, ba gari guda ba, ba gari biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, a samu an ga wata ya tabbata, malaman astronomer su ce lallai ranar ba za a ga wata ba, kamar yadda sun ka faɗi cewa ba za a ga wata ba gobe. Maganganun su su ma suna nan, su ma za mu saka musu kuku jiya don yankan hujja. Sun ce gobe ba a ganin wata saboda lokacin da za a haihuwa wata gobe ƙarfe 11 da minti 56, don haka tsakani ne da rana babu nisa, ko da kwamfuta ba za a iya gani ne ba balle da idanu. Ko ce wallahi ƙarya kuka yi, manzon Allah ya ce su mu li ru'yatihi wa abdu li ru'yatihi. Annabi ya ce ku yi azumi don ganin wata. Wallahi duk inda an ka ga wata mu za mu aje azumi. In ba a gani ba za mu cika 30. Don haka tunda manzon Allah ya ba mu umarni, wallahi ba mu ma sauraren ku. Duk da su da kansu sun karyata kansu, don an samu wasu waɗanda ba su ba, don su waɗannan malaman falaki da sun ka ce gobe 29 ba a ganin wata suna cikin 'yan kwamitin mai alhorma sarkin musulmi na ganin wata. To an samu waɗanda ba su ciki, su ko sun yi tasu da'awa sun ce ana iya ganin wata gobe. Wato don ku gano duk abin da ba sunnar Manzon Allah ba sai an samu mi, sai an samu tanakuli ciki ne, sai an samu tumka da walwala. Ya Allah, muna roƙonka wannan matsala Allah ka haskaka ma kowa ya gane. Ya Allah, duk wanda a bisa gaskiya Allah ka tabbatar da shi, wanda ba bisa gaskiya ba Allah ka sa ya gane, ya fahimci cewa ba son rai ne ba, ba son cin zarafin wani na ba, a'a son muka yi mu haɗu tare mu je gidan aljanna tare. Amma ya kamata ku sani cewa ita sunnar Manzon Allah Babu fa yadda za a yi ka yi da'awa akan sunnar Manzon Allah ka ce son haka wai ka ji daɗi ko ka yi kaza, za ka yi hankuri da miyagun maganganu. A faɗa ka jiya ka ƙiji, a yi ma kaza, a yi ma kaza, kai dai in mutum ya isa ya buɗe littafi. Duk wanda ya ce ilimin taurari shi ma ilimi na mai zaman kai ne, a kar maka Allah ka ƙare eh don Allah ba mu sahabi guda ba biyu ba, sahabi guda da adda wannan fahimta ta. Allah ya ji ɗan Imam Malik bin Anas dangane da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Imam Malik bin Anas dangane da wannan ya ce wallahi duk abin da bai zan addini ba wannan rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huɗu ba ranar Juma'a, duk abin da bai zan addini wannan lokacin ba to ba zai zama addini ba yau. Yau wata zamanin Imam Malik. To don Allah wannan abin akwai shi wannan zamanin? Wannan magana ta ilimin astronomers cewa ana iya amfani da shi, shi ma ilimi na ana aiki da shi wannan zamanin. To wallahi ba yadda za a yi ya zama addini a wannan zamanin. Ballantana ma ya kamata ku fahimta akwai adilla aqaliyya, akwai adilla naqaliyya. Idan ka ja aya ka ja hadisi mutum bai fahimta ba, sai ka bashi dalilai na hankali waɗanda ko bai so bai iya inkarin su. Yanzu ba ca sun kai shi ma ilimi na ba, abin da yasa ba a yi aiki da shi ba zamanin manzon Allah saboda babu waɗanda adda shi, wanda wannan da'awar ƙarya suke yi, akwai wannan ilimin tun wannan zamanin, amma saboda annabi bai yadda da shi ba, bai ba da umarni a yi aiki da shi ba. To ku ɗauki misali, akwai abubuwa da shari'ar Allah ta rataya su da watanni. To kuma yanzu sai an ka samu wasu ilmin mukka waɗanda ana iya tabbatar da wannan abin ko ba da wannan abin da shari'a ta rataya ba. Amma ku bari in ba ku misali kaɗan daga ciki saboda in ba da dama ga wasu. Kuna fahimta? A ƙa'ida ta shari'ar musulunci idan kana aure da mata sai ka yi inkarin ciki ko ka yi inkarin ɗa cewa wannan ɗa ba naka ba ne. Yanzu a shari'ar musulunci baka isa ka kore wannan ɗan ba, ba wanda ya isa ya hana ma wannan ɗan gado sai ta hanyar li'ani. Za ku yi li'ani tsakaninka da matarka. To yanzu an samu ci gaban zamani, an samu ilimi, ana iya DNA a gano cewa wannan ɗa ba naka ba ne. Sai mu tambayi masu cewa tunda ilimi na an ka samu na astronomers za a iya tabbatar da wata da shi tunda an same shi, shin yanzu ina iya kore ɗa da DNA? Ba sai an yi li'ani ba. Kawai yanzu a samu cewa mutum ya yi inkarin ɗanai, sai a zo asibiti sai a auna, likita ya ce ba ɗanka na ba. Yanzu a shari'ar musulunci wannan shaida da likita ya ba su ya ce ba ɗanka na ba ta kore, an samu ci gaba. A aje yanzu maganar li'ani na maganar sai an yi li'ani a kore ɗa, ta kore. To ashe wannan ya kamata ka gano dalilin da duk yasa ba za ka iya kore ɗa da DNA in likita ya tabbatar da ba ɗanka ba ne, sai an yi abin da manzon Allah ya sunnanta. Shi ya nuna cewa babu wata hanya da za ka kawo ka ce ita ma ilimi na mai zaman kai ne ana iya tabbatarwa. Kamar mace in ka sake ta, Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Mata da an kasaka Allah subhanahu wataala ce za su yi zaman dako salasata qur'in, tsarki uku ko kuma jini uku. Tunda wannan matsala ce da sahabban manzon Allah kowa yana da fatawa, akwai masu cewa tsarki uku, akwai masu cewa jini uku. Me yasa an ka ce mata da an ka saka su zauna tsarki uku ko jini uku? Saboda kada ta je ta auri wani ta je da cikinka. Don haka idan ta yi jini ta ƙare, ta koma jini ta ƙare, ta koma jini ta ƙare, idan mun ka ɗaura mata aure da wani ustazu yanzu ba ta isa ta zo da ciki ta ce da shi ta taho ba. Kuna fahimta? Mi ka nuna haka? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da an ka samu sabayal audas, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya raba bayi ku yangu mata, sai Annabi ya ba da umarni ya ce kar wanda ya sadu da mai ciki sai ta haihe cikinta, ko wadda bata da ciki ita kuma sai ta yi haila guda. Me yasa manzo Allah ya ba da wannan? Saboda in ta yi wannan an tabbatar da an samu mi barrantar mahaifa. To dalilai na shari'a sun nuna in an saki mata sai ta yi wannan zaman. Mi ka nuna illatul hukum a nan shine can mata da an kamu matar da ka aura tsakaninka da ita ba a samu saduwa ba, akwai idda tsakaninku.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Za a yi idda. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala a taƙaice yana nuna muku cewa ya ku masu imani, idan kuka auri muminai mata, ma'ana in an ka ɗaura ma aure da mace, bayan ka aure ta Sai kuma ka canza shawara, wani abu ya shiga ka sake ta, babu wata saduwa ta aure da ta sadu ta faru tsakaninku. Allah ya ce babu wata idda da za su yi muku. Me yasa Allah ya ce babu wata idda da za su yi muku? Tunda dai ba a sadu ba, to yanzu babu ko maganar cewa akwai ciki ko babu ciki. Kuna fahimta? To ashe kenan zaman da an ka ce ta yi, to sai mu ce yanzu ka aure mata, ka sadu da ita, bayan ka sadu da ita ka sake ta, ga Allah ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. To amma ga wani gogaggen likita ya ce za mu iya yanzu za mu iya yi mata ultrasound mu gano cewa ba ta da ciki, don haka ya halatta a karamaka Allah bayan ya sake ta likita ya auna ya gano ba ta da ciki a daura mata aure da wani. Ni malamin zai cewa zai ce a'a missa, saboda akwai shari'ar da Allah ya shar'anta, akwai bayanin da manzon Allah ya na zaman da za ta yi na idda bayan an sake ta, sai an ga wannan. Don haka babu wani ilimi duniya da zai goge wannan. Irin waɗannan suna nan da dama waɗanda mi kai mu abin da muka cewa sai mu yi irin maganar da wani adibi yayi, wa iza arada Allahu nashara fadilatin du yaqataha laha lisana hasudin walau lashti'alun nari fima jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. Wato in Allah na son ya watsa falala ta wani bawa cikin bayi ne, wadda falalan ma naɗe take ba a kosanta ba, ta ruhe wani wuri, sai a yi amfani da halussa na maƙiya, halussa na mahasada, su yi ta maganganu suna suka har a kai lokacin da wanda ma bai hankalto ba ya ce wai mina na aka suka suwa ne, ana cewa sun yi tawaye, an ce kaza, sai ya saurare su, yana sauraren su sai ya bi su, wani ma ya saurara ya bi su. Shine adibi yake cewa walau lashti'alun nari fi ma jawarat, ba don wuta tana hasuwa da abin da ta maƙwabtaka da shi ba, ma kana yi urafu ɗibo arfi odin, da ba a gane kamshi na turaren ud ba. Ma'ana sai an taɓa wani bijinin malamin sunna ya zubu dalilai, ya yi ruwan aya, ya yi ruwan hadisai, ya kawo maganganun sahabbai, sai a gano to ashe da wane da wane bambancin su kamar wani na Sokoto na wani na Makka, tsakanin su akwai nisa, don an taɓa shi yayi ruwan ilimi. Irin wannan yana ta faruwa duk sanda kun ji saɓani tsakanin malam wane da malam wane, babu ruwanku da ta'assubanci, ko saurara wake magana ta ilimi. Don shi Ibnu Hazm ka cewa wa qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari, ku yi magana ta ilimi don mutane su gano wa an malami wa an malum malun, wa ke ɗauki hukunci hukunci cikin hadisan manzon Allah, wa ka kame kame ya ce to ai saboda kaza don neman maslaha. Wace maslaha kamar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.